Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da arzikin sake saurara da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa. Yau ma kaman kullum, Abdul Kefi nake farin cikin saurara da ku a daidai wannan lokaci. Shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa shiri ne wanda ya saba kawo muku sha'irai daga ciki daga wajen jihar Nasarawa wanda suka yi shura da ma waɗanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ta ƙarfi babban bako daga garin Nasarawa, don haka bari in sada ku da babban bakon namu don jin sunansa. Ya sayyidi, assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Abdul. An sunana Aliyu Bawa Muhammad na garin Nasarawa, shugaban Shu'ara'u Islam da Sayyidul Anami na garin Nasarawa.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
A karo na biyu ina maka barka da zama akan wannan kujerar da babu mai zama sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Kamar da al'adar shirin ya tanada, za ka gabatar da kanka a wajen masu kallon mu. Shin ina aka haifi Aliyu, ina Aliyu ya makaranta, da ɗan wani abu kaɗan dangane da cikin rayuwanka?
Ni Malam, ni Aliyu almajiran ku, an haife na garin Nasarawa. Na yi makaranta dab daga gidana, Social Primary School. Gauran na yi Government College, from there na yi ND a Polytechnic Nasarawa. Na sake dawo DE a State University. Muka zo har aka yi master's degree. Yanzu kuma ana so a sake ci gaba ne da inda aka tsaya.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, ko a iya haka na barko kun san cewa bakon namu na yau na musamman ne. Sannan wannan ƙalubale ne ga mutanen da suke kallon sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna musu kallon kamar cewa wayannan mutanen fa jahilai ne, ba su ma je makaranta ko ba su abin da suke yi ba. Kuna da ji daga bakon mu, ko a haka na barko kun san cewa bakon namu ba jahilai ba ne, kuma sha'iran Annabi mutane ne wayanda suka san abin da suke yi. Dan haka wannan ƙalubale ne gare ku ban ganin cewa masu yabon wannan fa ba san komai ba, su din ma ba a bar su ba ta kowane gefe, a gefen boko a kuma gefen arabiyan, duk ba inda aka bar su a baya. Malam Aliyu, ya aka kasance kanka a fagen yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce ya menene ya baka sha'awa har ka zaɓi layin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zame maka abun yi a rayuwa?
Gado, na tsinci iyaye na cikin ta.
Na'am, masha Allah.
Na tashi na ga iyaye na ciki tun muna yara, aka ɗauke mu aka mu filin maulidi, a ba yi tuwon shinkafa da miyar riɗi a leda a bamu, a sake ce kun karatun Alƙur'ani. Lokaci da lokaci da dama mahaifina sai kai ni a wuraren maulidai dan sada fuskanmu ga masoya Annabi Muhammad Sai kawai wannan ya bamu courage, muka ji kawai to me ya kamata mu yi.
sallallahu alaihi
Sai kuma sai muka halba ma fara zama hadimin sha'irai kafin ma shiga sha'iranci.
Masha Allah.
To wannan hidiman na sha'irai, Allah ya ɗaga mu zuwa wannan matsayi. Yau ga mu ana kira mu shugabanni.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Daga hadimin sha'irai zuwa sha'iri ne yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tafiyan ya fara? Ko a farkon tafiyan shin Aliyu ya samu support daga gida, ko kuma a'a ya fara samun ƙalubale daga gida kafin nan daga baya aka zo aka amince?
An samu ƙalubale. An samu ƙalubale ga makota da wadda ake zama da su. Dan har sun ɗauki shari'an yadda muke yi cewa ubana ya hana ni buga kalangu da zikiri. Saboda ai zan yi rayuwa ne irin ta maroƙa, sai ce a'a. Sunan da na sami shi babban suna ne, suna biyu na gare shi.
Wannan gaskiya ne.
Liman Ali Nasarawa, Liman Ali Kefi Kadarko.
Masha Allah.
Sunan mutanen kirki ne, ba zai lalace ba, zai yi wannan yabon.
Ka ci sunan manyan mutane ne gida da waje.
Tamu.
Alhamdulillah, Allah kuma sunan ta yi tasiri.
Alhamdulillah. Kalubalen da muka samu kenan, amma ubana bai ba ma kalubalen rum ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ya ce mutanen kirki aka sa suna kuma zai yi kirki.
Insha Allah, alhamdulillah. Kuma dama ka san addu'an manya ba ta faɗuwa ga Malam Aliyu, Akalla zuwa yanzu kana ganin kamar ka samu kamar shekara nawa a wannan hidima na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, an gode. Na'am. A zan kai, to daga tashi ne, zan kai 40 ko 30.
Gaskiya an daɗe a Alhamdulillah.
An daɗe. Tashi ne kai kanka a ciki. Yin da ma ka faɗa ma ba za ka iya faɗa ba, saboda kawai ka ga kanka ne a ciki abin da aka haife ka da shi.
Wannan gaskiya ne. A wannan lokaci da ka kwashe, shin Aliyu ya yi kasidu sun kai kamar guda nawa?
Na yi kasidu ya kai takwas, amma ni mutum ne mai buƙatar sauraron abayatu na mawaƙa wadda na ji ya yi daɗi ga zuciya na ta iya karɓa, sai riƙe. To na yi halifancin sha'irai manya-manya. To daga baya ne na ce a'a, tun da kowa ya tashi ɗora ma kanshi hilafa, yana ɗaukar mutum ɗaya ne. Sai na ce to na ɗauki fadar bege.
A
Dama amini na ne.
Alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah. Fada ko indai a fagen yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai a Najeriya kake, ba Najeriya, a Afirka ne. Ina ganin babu wanda bai san fada a fagen yabo ba. Ina ganin kamar idan aka cire Rabiu Sharif Rabiu Usman Baba, to mutum na biyu a cikin mutanen da suka yi shuhura duniya ta san su, to ina ganin kamar babu irin fadan da.
Na'am, na'am.
Alhamdulillah. A cikin shirin da ta wace ka
Na san ka annabi na, ba zan bari ba.
Masha Allah.
Ubangiji na. Aya. Allah ka shigo cikin shiri na. Na yabo gun san Amina. Wanda ya taho yau da barna ku bar mu baya.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, da fatan ji daɗin wannan baiti da Sayyidi Aliyu ya rera mana. Za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sayyidi Aliyu.
Na'am.
Gaskiya wannan kasidan ta yi daɗi sosai.
Na gode.
A wani majiyan ana cewa kusan kai ne shugaban shu'ara'u na gefen Nasarawa a yanzu. Shin yaya gaskiyan wannan magana yake?
Wannan haka yake, a ni aka ɗaura shugabancin shu'ara'u a kan kuma ba na so. Dan wannan shugabanci ya yi usulu ne tun ma Rabiu Usman Baba na kan tafi a Kano ziyartarsa. Yake ce ku karɓi wannan abun, yana da tasiri. Duk abin da aka zo da shi a cikin jam'u yana wuyan karya. Na yi gudun abun, na yi gudun abun har ya bar duniya. Na ce min shehi, ai ni ba mawaƙi ba, hadimi ne. Ya ce shugabanci ba ta tattare da mawaƙa. In an za ka iya tara kan al'umma wuri ɗaya, ya danganta a baka shugabanci, ba ilimi ba ne. In za ka iya tara al'umma kai ɗaya. Ya yi wafati, sai daga Kaduna shugaba Abubakar Madi ya ce a cikin kundin Sharifi ya rubuta kai ne shugaban shu'ara'u na Nasarawa.
Abun ya tabbata.
Sai na zo na ce to ba ni da option, sai na karɓi wannan abu, saboda duk lokacin da aka ce maka zo, ka ce ba za ka zo ba, wata rana sai ka buƙatar nima abun ya ce ba zai zo ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya samu.
Daga lokacin da Aliyu aka tabbatar ma da Aliyu da shugaba na gefen shu'ara'u na garin Nasarawa, shin yaya mutanen ka suka karɓe ka?
A ina.
Sun karɓe ka biyu?
Ina. Ina.
Ko dai a nan ma an ɗan ja daga?
Ina. Aja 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 aja, kuma har yanzu ana kai, har yanzu ana kai. Da dalili kuwa, saboda ni yadda na tashi, na tashi daga babban zaure ne, kuma zauren gidanmu na ga ta har wadda ba musulmai ba an ba su wurin zama a gidanmu. To kaga tijjanawanmu muna da mutanen da wasu su ma in ka gan su sai ka ce kaman ba su akan daidai. To ni ko ba daidai ba ne damuwa na. Ni damuwa na ka zo min da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
In ka zo da Annabi zan baka halin ka zai kore ka.
A daidai wannan gaba, wasu mutane suna raya daɗin cewa Aliyu yana ɗaya daga cikin matasan da kusan suke ƙoƙarin gurɓata rayuwar wasu al'umma a garin Nasarawa.
Na'am. Na gode. Ka hitting bullet.
Shin wannan abin yana da alaƙa da wannan sha'irancin ko kuma dai menene, ya ma gaskiyar magana yake?
Da alhamdulillah, ka hitting min bullet point. Kaman ɗazun da nake faɗa, tarbiyyar da muka samu na karɓan baƙo ya contributing da yawa akan abubuwan da ake zargin. To amma alhamdulillah, mai kallo yana kallo. In mu irin su ne ai zai gani shekara nawa ake sauke su. Wasu sun zo sun tafi, wasu sun zo sun tafi. Kowa da irin kayan shi kake ɗaukansa. Baƙo na in ya daɗe maka kwana 3.
Wannan
In ya wuce kwana 3 ya wuce baƙo. Kuma mu mutum ko yaya yake, in ya raɓu da sayyidina Rasulullahi wallahi za mu karɓe shi.
Sallallahu Insha Allah.
Ma ala kulli halin na ji Allah ya gafarta masa Maulana Shehu Usman Bauchi yana faɗawa cikin zantukansa cewa a so da yawa na sha tafiya asibiti in ga ruwa ya ƙona mutum. A ya ruwa zai ƙuna shi, ya san in an ce ga ruwa nan zuwa ana gudu ne kare jika. To me ya kawo ruwa ya ƙuna?
Abun mamaki.
Sai ce a ya, sai ya tambaya me ya kawo ƙuna, sai aka ce ya zauna wurin makwabci shi ne wuta. Sai abin da wuta ma ba za ta yi ba. Sai ce to ruwa kenan ya zauna a wurin wuta. Shin da ba mutum ba ya zama kamar shi, ina mutum ya haɗu da sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi.
To duk yadda mutum ya zo da wasu arkokin shi ya sa a cikin wannan tafiyan, shi annabin ya kai Allah ya ɗaga darajar shi, wannan ya karɓi harkin annabi. Ba ne shi annabi fa Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk mutumin da ya rabu da mutanen kirki, insha Allah ana sa musu ran zai zama mutum.
Eh, sai a zama Alhamdulillah.
Kuma wannan ma sufaye na mutanen kirki. A duk lokacin da kaga wasu mutane suna aikata abin da ba daidai ba, to kai a matsayinka na wanda ka san abin da kake yi, abu na farko tukun ba kyaman su zaka yi.
Alhamdulillah. A'a.
Jawo su zaka yi jikinka. Bayan ka zo jikinka, sannan sai ka nusar da su cewa wannan abu da kuke yi menene amfanin shi? Ku zo nan ku nazari. Sai ka fara nusar da su cewa kaza ne ya kamata ku yi, kaza ne ya kamata a bari. To da sannu a hankali sai su daina. Amma a lokacin da kaga mutum yana aikata abin da ba daidai ba, maimakon ka jawo shi don ka nusar da shi, sai kuma kake nuna masa cewa ai wannan ɓatacce ne, ai wannan kaza ne.
Ina.
Kaga kenan maimakon ka jawo shi inuwa ka nuna mishi gaskiya, ka ƙara cikin ranar kenan. Maimakon a samu ƙaruwa, sai a ƙara samun taɓewa da
Malam Abdul, ban take numfashinka ba.
Na'am.
Idan mai sauraro zai iya tunani da tararraki da ake ba history na Sayyidina Rasulullah, In zai tunani yana shaga mutum Sayyidina Rasulullah, in zai yi kwatancen mutane, har wadda ba na kirkin ba ya ce mishi dan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zaune wani rana ya ce ga dan aljanna nan zuwa. Yana zuwa da layi. Da layi a tangi yana shaye ne. Yana zuwa da layi, yana kai muka ji malamai ke faɗa. To sai aka bibiye wannan a ga wani aiki ya yi. Da shi ɗan da yake to ma ko ma menene yake, in dai a ɗaki ne wannan nasa ne. Amma abin da ya fito fili za a kyamar shi, annabi ya kira shi dan aljanna. Ina kai ga kawai za a ga mutum, mutane nawa ne farkon rayuwarsu kyau, ƙarshen rayuwarsu mummuna.
A daidai wannan gaban sai ka tuna min wata kissa da na ji wani malami yana bayarwa cewa wannan abin ya faru a Saudiya ne. Yace wani malami ne, fitaccen malami, ya kwanta sai mafarki da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da shi ka je wuri kaza, a unguwa kaza, akwai wani kaza, idan ka je ka ce da shi ina gaishe shi. Da ya farka na farko, sai ga maganan kamar irin mafarki ne kawai. Bayan wani lokaci sai ƙara yin mafarkin, the same thing, irin wannan abin ya sake mai masa.
sai ji wani Ba magana wasa
Bai ɗauka ba. A karo na uku sai mafarkin ya sake maimaituwa masa, irin da mafarkin nan da yake, sai kai, wannan mafarkin ba kawai ba. Sai ya tashi, kuma tsakanin unguwansu da inda wannan bawan yake akwai tazara. Da ya je unguwan sai fara tambaya, yana neman wani ne, ya ba da abin sai aka kai shi wurin wani din kuwa. Abin da zai baka mamaki, malami ya ce da wani din ya tashi fitowa, sai ya gan shi bai ga wani mutum irin mutum wani kamala, wani cikakken mutum ba. Sai abin ya bashi mamaki, amma sai bai mamaki ba. Sai bayan sun ja gefe, sai ya zo ne da shi ke tambayan shi, wani irin aiki kake aikatawa? Ita shi ba abin da yake aikatawa, shi kawai magini ne, fita yake zai yi leburanci, idan ya leburancin sa sai dawo ya kwanta. Wasu irin ayyukan ibada kake yi? Sai ce kash, shi baya kula da ibada, shi da ya je aikinsa kawai dawowa yake kwanta, baya damuwa ma da sallah da wasu abubuwa haka dai da shari'a ya shar'anta. Sai ya ce mishi to amma yana roƙon shi ya faɗa mishi shin wani ɗabi'a ne yake aikatawa mai kyau. Sai ce ni kuwa shi ba wani abin da yake mai kyau, but amma shi dai akwai wani abu guda ɗaya da ya sani, shi ne
yana neshuwa kafin ya kwanta.
Akwai wata maƙociyansa.
Na to kaji kuma haƙi.
Mijinta ya rasu, ya batta tana tare da marayu, ba ta da wanda yake taimaka mata. To shi kuma a duk sanda ya je ya aiki, abin da ya samu baya barci sai ya je ya duba wannan mutanen din ya ba su tukun, sai ya dawo ya kwanta. Sai ce to, sai malamin ya fara faɗa mai cewa na yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma sai in gaishe ka. Shi wanda ake ba shi labarin sai abin ya ba su mamaki, sai ce kamar ni za a ce an yi mafarki da Annabi a kaina, ni da ba mutumin kirki ba, ba na yin abin da Allah yake so. Daga nan sai dawo hayyacinsa, sai ya tuba, ya zubar da duk abin da yake na ba daidai ba. Malamin ya ce daga nan kawai sai ya tuba, ya yi kuka. Sa'annan tun daga wannan ranar sai zubar da duk abin da yake yi, ya yi wanka, ya yi alwala, ya je masallaci. Tun da aka yi asuba yana masallaci, yana istighfari. Aka yi azahar da shi yana istighfari, la'asar ya zo yana istighfari, magariba yayi, yayi isha. Ana gama wannan sai ba wannan ya faɗi mutu.
Abdul, ban tare numfashin ka ba, a daidai wannan gaban.
Na'am.
Ka san wanda ke zuwa wurin ka killa yana da wannan ɗabi'a da wani ke ce mu kori wani, ai sam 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 kora ba shi ga cikin tarbiyyar mutumin kirki.
Wannan kaga babban darasi ne a duk sanda kaga mutum yana nuna maka cewa duk sanda kaga mutum yana aikata wani abu da ba daidai ba, abin da zaka iya a matsayin ka na wanda ka kira shi, ka ba shi shawara, ka nusar da shi abin da yake yi, ya haƙuri ya daina, saboda ka kwaɗaita mishi abubuwan alkhairi, kuma ka karanta mishi abin da Allah yake so da sauransu. Masha Allah, masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyidi Ali. Za mu je hutun rabin lokaci, ko da mu da zaran shirin ya dawo.
Za mu tsaya daga inda muka tsaya.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahamudiya, matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa.
Alhamdulillah.
Sai da Aliyu.
Na'am.
Wannan an sha fama.
Na godiya.
Daga lecturing zuwa sha'iranci. Shin ya Ali yake iya haɗa abubuwa biyu a matsayinka na lecturer kuma sha'iri? Ya Ali yake iya haɗa wannan abubuwa guda biyu ba tare da ɗaya ya takura ma ɗaya ba?
Abin da ke ba wa duniya kai, Malam Abdul, shine lokaci. Mutane ba sa daraja lokaci. Komin in ka bashi lokaci, zaka isa aje komin a cikin ka'idanka.
Wannan gaskiya.
Zaka shirya ne ai. Lokacin da aka bani aiki, registry aka kai ni. Da yake ni wanda ya bani aiki masoyin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Sai ya ce, "Ali, na san ka da soyayyar sai na Rasulullahi. In na baka a registry work, zaka kauce ma mai ubangidanka ka tafi maulidin Annabi. To ka koma class." To tun da ya ije na kan class kuwa, sai na ije kowane lokaci. In ina da class sai shigo in class. Nan da ban da shi zan je sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi Kuma har sana'an fenti ina yi.
Wannan daidai ne. Alhamdulillah.
Eh, zan da sana'a ina screening.
Kenan bayan lecturing, Aliyu da wani sana'an da yake?
Har yanzu ina yi. Yanzu haka in an shiga wata, an fita wata maulidin, za ni Enugu Umulo, za ni screening da fenti.
Alhamdulillah. Fa Kuna da daga sha'irin namu, wannan ƙalubale ne gare ku sha'irai.
Sana'a ne.
Kada ku ce dan kuna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ku yi sana'a ba. Kuna da yaji daga sha'iri mai capacity. Gashi lecturer, kuma gashi sha'iri, sannan kuma gashi mai sana'a. Wannan shine abin da muke ji daga bakin sha'irai waɗanda suka yi shuhura cewa malamansu da shehunansu haka za Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya ji kansa da rahama, yana faɗa ma duk wani sha'iri cewa sha'irai, ku tashi ku nemi sana'a, ku tashi ku nemi sana'a, kada ku ci dan kuna yabo ba za ku yi sana'a ba.
Wannan shi ne.
Masha Allah, gaskiya Aliyu, wannan tsarin naka ya burge ni.
Na godiya.
Kuma Allah sa mu ma za mu koya daga cikin wannan.
A ina, mu har yanzu ma masu koyon ne, Malam Abdul, har yanzu ma masu koyon ne. Koyon ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Na.
Aliyu, ko in ce Sayyidi Aliyu.
Na. Almajiri kuma.
Shin kana ganin cewa saƙon da kuke isarwa ta hanyar wannan shugabanci naku na shu'ara'u da ƙasidu yana kaiwa inda ya kamata ya kai, ko kuma dai a'a?
Wallahi yana kai ta ƙofofi da yawa da na gani.
Alhamdulillah.
Wani lokaci time din ma san kalle shi, yayi mutum ya iya getting number na. Sai a yi gayyata, a sa hoto na yi komai, ba ta da an gaya min ba. Ai halama ne ta abin da kake ya samu karɓuwa a zukatan al'umma.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya.
Ya samu karɓuwa sosai ainu.
Alhamdulillah.
Na gode.
Alhamdulillah.
Yawa.
Yaya Ali yake ganin tasirin yabon da suke a cikin al'umma?
Tasiri shine duk lokacin da na wuce sai in yana kiyaye halifar fada. Kiyaye hali, wani ma sai ɗauki waƙa na yi, ko kuma ya ɗauki waƙan fadan yayi. Ba fadan ya gani ba, ni ya gani, ya tuna karbuwan waƙan a zuciyarka. Shi ya abin da zai nuna min ya waye ni shine faɗa min waƙan da ya ji na yi.
Wannan gaskiya.
To kaga wannan ya ɗaya daga cikin tasirin karbuwan waƙa, shi yasa mutum zai ganka sai suna da waƙan da kai.
Haka ne. Menene alaƙan Aliyu da marigayi Malam Labaran Zaki?
Allahu akbar. Lahi Labaran Zaki ne mataimakin shugaban Sharawul Islam, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Bana ba guranan da kalmansa zai zo kirjina ban yi zuban kwalla ta zuciya ba. Amma alhamdulillah, abin da ya haɗa ni da Labaran shine yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya girme ni, aboki ne na wa'ala. Ya ɗauke na matsayin abokinsa. Ya ije ni duk yadda yake so ya ga shi ma ya zama, ya ce Ali ka zama abu. Ba kai du ake yi ba, wanda suke yin ba su fi ka ba, Ali ka yi.
Lallai soyayya ta kai soyayya.
Soyayya ta kai soyayya.
Shin ya Aliyu ya ji lokacin da rasuwar Malam Labaran ya riske shi?
Na roƙi Allah, Allah kuma ya amsa min.
Alhamdulillah.
Labaran, kada Allah ya sa Labaran ya mutu da daddare a kira na gani. Ina kyauta da na kulle ido ba zan iya tashi da lafiya nawa. Wallahi sai Allah ya mini wannan. Na je Abuja na dawo, batir na waya na ya sauka ƙasa. Sai na sa shi a caji, na kunna janareto, na kashe wuta, na kashe waya. Ina kwanci, ashe Labaran ya mutu da daddare. Mata na tana buɗe waya sai ta ce, iyali na kawai sai ta ce mini, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru?" Ta ce Labaran. Sai na kunna waya, ina kunna waya sai na ji kiran matansa, kiran sauran masoya na gari nan. In ce alhamdulillah, amma na shigo tun daga Nasarawa ina gudu a mashin, ina hawaye ta zuci, amma ina zuwa garin Keffi ana ida da zanai da kawai sai na shiga farin ciki.
Saboda ɗimbin jama'an da suka karɓa da yabon Annabi Muhammad.
Alhamdulillah.
Ai buƙata ya biya.
Gaskiya rayuwa ta
Alhamdulillah, wallahi wannan kawai.
Kyauta mana zaton yana tare da masu.
Wannan haka yake, muna da kina haka saboda karbuwar da aka yi sai ya samu farin ciki.
Alhamdulillah.
Ai a lokacin da yake raye, in za a gaya wa al'umma za a zo irin rana mai kamar ta ba wanda zai yarda.
Gaskiya ne wannan.
Ne da ya zo rana mai kamar ta kamar zai mutu zai samu karbuwa. Amma ga mutuwan ya samu very large na mutane.
Wannan gaskiya ne.
Muna godiya ga Allah ya jaddada masa
Menene shawaran Aliyu akan matasa masu son shigowa yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na su yi dan Allah. Wanda zai shigo ya ba Annabi ya la, kar ka yi dan Ali ya yi suna ko dan wani ya yi suna. Ka yi dan Allah, dan Rabbul Izzati.
Wannan gaskiya ne.
Ka yi abin dan Allah sai ka samu natsuwa a ciki, ko an ɓata maka sai ka danganta ɓata wanda abin da ya haɗa ka da abu. Duk abin da ke shirin ya raba ka da abin da kake kai, abin da ya haɗa ka ya fi shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
In kai dan Allah, wanda duk ya zo maka sai ka tuna fa Allah nake mishi ba shi ba.
Wannan gaskiya ne.
A shigo dan Allah kawai.
Menene saƙon Aliyu na ƙarshe zuwa masoyansa masu son waƙoƙinsa na yabo da yake wa Annabi sallallahu alaihi Wannan
A yi karatu. A yi karatu. A haɗa ƙwaƙwalwa da zurfin tunani ga rayuwar da sai na Rasulullahi da bayan Allah nan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Kuma duk abin da za a faɗa in ba zai shauƙantar da al'umma ba, kar a faɗi shi cikin waƙa. Shawara na kenan. Ya zama ka faɗa abin da zai samu mazauni a musulunci, zai samu kuma zaman lafiya a al'umma. Sai ka faɗi magana sai zama maganan gashi nan tambalaban, sai an nime kawai ka warware. Wannan ba wayewan waƙa ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Wayewan waƙa shine ka isar da saƙo ta hanyar da mai neman abu zai gan shi a gaban shi, saboda ai kana faɗa rayuwa ne, ko kowa ya san rayuwa.
Alhamdulillah. Wannan Malamai suna cewa kamar shi ma da shawarar rayuwa su ma yake cewa sha'iri yayi karatu.
Ba daidai ba ne a yi waƙa. Karatu.
Saboda ta hanyar karatu ne zaka san rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hidiman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, nasarorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta hanyar kira da hikima da wasu abubuwa da barbaru da ma wani lokaci ba da takobi ba. Wannan yana daga hanyar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nasara akan duk wani annabawan da aka yi ta hanyar hikima da kyawawan ɗabi'u da yayi da yawa ya sa mutane da yawa sun shigo addinin musulunci.
Wannan haka shi.
To kaga sha'iri ba zai san wannan ba, dole sai yana karatu, yana kaga sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kuma jin tarihinsa da sauransu da kuma ɗabi'u dai gashi da ɗabi'unsa da na sahabbansa da na ahalinsa baki ɗaya. Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda hirar tamu ta kasance da Sayyidi Aliyu, shugaban shu'ara'u na garin Nasarawa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma wani sati inda za mu kawo muku wani sha'irin ko da sha'ira ta daban. Godiya ta musamman ga babban bako wanda ya tattake tun daga garin Nasarawa har zuwa garin Keffi domin ya halarci wannan shirin dandalin sha'irin jihar Nasarawa. Ya Sayyidi, muna godiya da ka samu damar shigowa wannan shirin.
Gode Malam Abdul, na gode.
Wani lokaci idan muka ga cika za ka sake zuwa.
Ni ne da mu zo mu ne da godiya saboda aikin kan nan Allah kaɗai zai biya.
Alhamdulillah.
Muna godiya da wannan gidan TV, Allah ya ɗaukaka ta.
Amin ya
Allah ya ɗaukaka ta fiye da yadda mu muke zata.
Amin ya hayya.
Muna godiya sosai. Na gode Malam Abdul.
Allah saka da Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗin mai suna Abdul Keffi TV.
Ayi su ba ni.
Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗin mu irin su Facebook, TikTok, Instagram da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Don haka ku yi mana subscribe. Kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda za ku samu duk wani shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.